Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Figar hannunta na yi muka fita da gudu kar mu je su same mu a wajen. Muna fita muka samu mota mai zuwa cikin gari muka ɗale. Ba mu tsaya ko ina ba sai bakin asibitin. A zaune muka samu Inno da Kairiya tana haɗa ɗan kayan da muka zo da shi. Ita kuma tana zaune a kan gadon. Turus muka yi tare da in'ina, ba mu san mai za mu ce mata ba idan ta ce daga ina muke. Mukan muna shirin tafiya a yi, da ba ku yi sauri ba ba za ku same mu ba. Kuna can gidan ƙawayenku ko? A jiya zuciya na yi tare da dariya da na ji ashe Kairiya ta ɓoye mu ma. Mun fita za mu tafi gida. Daidai lokacin kuma aka shigo da Saifuddin a gadon asibitin. Duk jikinsa jini ne, babu inda kansa yake. Kallon kamar yanayi wacce ta ɗaga min gira tare da yin murmushin gefen baki. Su masu ɗin murmushi suka yi, ma'ana aiki ya yi yadda ake so. Bayan kwana 2 da dawowar mu, jikin Inno ya yi sauƙi sosai, don yanzu tun da ba mu da yadda za mu yi, mun san mai ya same ta, to muna bin ƙa'idojin yadda ya kamata. Har sannan ba mu yi zancen kuɗin da muka kwaso a asusun Saifuddin ba. Gashi sai neman wanda suka yi ɗanyen aikin ake yi a gari. A zaune muke dukkanmu a bayan gidanmu, ganin kowa yana nan yasa na taso maganar kuɗin da Kamariya ta ce na mu kwaso. Kamariya, baki ce komai ba akan wannan kuɗaɗen har yanzu. Aikin su ne bai zo ba shi yasa. Nawa ne kuɗin duka duka? Miliyan 50 ne, Kariya ta faɗa. Iya kuɗinsa kenan ma? A'a, ina tunanin ba iya nan yake ajiyewa ba. Wannan ƙaramin asusu ne. Shege yana ganin taurarin mutuwa amma son kuɗin yana ransa. Dama duk anan suke hallaka ai. Ina so mu gina gida a garin Katsina, sannan mu yi karatun da ya kamata yadda za mu iya tunkara sauran. Domin rashin ilimin ba zai kai mu ba, sannan zan kula da rayuwar su Fadila a cikin kuɗin har ma da karatunsu. Idan na samu aiki kuma sai na ci gaba da kula da su da kaina. Taka zan biya shi kuɗinsa, dama na ubansu ne ai. Gado ne ba su da shi amma suna da haƙƙinsa. Ihu muka saka don dama kowa yana son zuwa makarantar. Maganinsu kenan a dinga kwashe kuɗin. Ai sai a sannan na tuna ashe ina son zuwa Alƙalam, makarantar ta yi min a rayuwa. Ita kuma Kairiya wai makarantar computer technology take so. Shi kuma Din ATBU yana son engineering. Mai gayyar kuma karatun state security za ta yi, wato SSS, saboda sajewa a cikin masu bincike. Tun daga lokacin muka fara shirin abin da muka ce za mu yi, don har mun riga mun ce daga wannan abu babu abin da za mu sake. Bayan Dakta Bukar kowa zai yi karatu ya kama abin da ya fi. Wata rana muna tsaka da shirin tafiya makaranta sai ga wasu mutane daga Katsina sun zo neman mu. Babu ɓata lokaci aka saka ankwa a hannunmu ni da Kamriya. Wai an gano mu ne muka yi wa asibitin Dakta Bukar shari. Kallon kallo muke akan yaushe hakan ta faru, sai dai babu wanda zai ji mu bare ya ba mu amsa. Inno tana kuka, mu ma muna yi. Sai kurkuku a garin Katsina. Abin da ba mu sani ba, ashe an gano cewar mun san ma me yake faruwa a asibitin nasa daga bakin wannan nurse ɗin. Kuma CCTV kyamara ta ɗauki Kamriya lokacin da take saka kayan masu aiki za ta shiga ofis ɗin Dr. Bukar. Saboda jin mai Saifuddin zai ce, kuskuren da muka yi kenan wanda muna ganin mun gudu ashe ba mu tsira ba. Sannan kuma shaidu sun nuna mun je asibitin. Ali mai bara kan zancen. Kai mutane dai ba iya musu a rayuwa. Kwanan 3 a kurkuku babu wanda ya waiwaye mu, banda wuya da ƙasanta babu abin da muke ciki. Sai a kwana na 3 ne aka shiga kotu kan sai mun ansa laifinmu a gaban alkali. Duk yadda aka kawo shaidun ƙarya, wai wani ne ya saka mu muke ƙoƙarin shafawa asibitin kashin kaji. Don haka dole mu ansa laifinmu. Barista Shehu ne ya fito tsakiyar kotun idonsa ƙyam a kanmu. Malamai, shin za ku iya faɗa mana sunanku na gaskiya?
Har zan yi magana kamar ya ta dakatar da ni tare da cewa sunana Khadija, ita kuma Zainab, dukkanmu a gidan marayun Daura muka taso. Shi menene ya sa ku yi wa asibitin Dr. Bukar sharri? Akan cewar yana kashe mutane, sannan an gan ku a asibitin kuna bin diddigin ma'aikaciyar lafiya, sannan kuma ke Khadija kin yi ɓadda kama zuwa cikin ofis ɗin shugaban asibitin. Bugu da ƙari kuma kun shiga ɗakuna da dama kuna yaɗa musu ƙaryar cewar wai kashe mutane ake a asibitin. Bayan kuma ba iya jihar nan ba, hatta Najeriya kowa ya san karamcin da kuma taimakon irin wannan asibitin. Cikin ɗaga murya kamar ya ta ce, wannan ƙarya ne, ba haka aka yi ba, kawai sharri ne aka yi mana. Yana jin ta faɗi haka ya yi murmushi, dama abin da yake so kenan. Wasu mutane ya kira, maza uku, mace ɗaya, sai kuma wannan ma'aikaciyar asibitin. Dukkansu tambayarsu aka yi ɗaya bayan ɗaya. Amma amsa iri ɗaya suke bayarwa kan cewar da gaske ne mun je mun faɗa musu kashe mutane ake a asibitin. Wasu kan ma har da ƙarinsu. Kana ji ka san ƙarya suke, don ko ganin su ba mu taɓa yi ba sai yau. Idan aka cire nurse ɗin, duk da ba mu da hujja, amma mun ƙi karɓar laifin da ba mu yi ba. Wanda hakan ya sa aka ɗaga ƙarar sai gobe da safe. Tura mu aka sake zuwa wannan baƙin ramin, muna kallon idon su Inno. Bayan Kamariya da idon ta yayi luhu-luhu kaman garwashi. Bayan mun koma, wani garin kwaki aka bamu, babu ƙarago babu siga, haka muka cusa shi a cikinmu. Can kamar misalin ƙarfe 12 muka ji motsin mutum ya shigo cikin sel ɗin. Sauran tashi ne na ƙanƙame Kamariya, wacce ita ma ta buɗe ido. Mai aikin wajen ne da fitila a hannunsa da kuma waya. Bai magana ba sai haska mu da yi tare da nuna mana gaban wayar. Barista Shehu ne a zaune kan kujera. Gefensa kuma Dr. Bukar, kana ganin wajen ka san aljannar duniya ne. Na san kun yi mamaki ko? To muna so gobe ku amshi laifin da aka ɗora muku a gaban kotu. Idan ba haka ba kuma sai mun halakar da duk wani rai da yake wannan gidan marayun. Sannan kuma ku bi bayan su. Sai ku zaɓi ɗaya. Idan kuna da wayo ku yi yadda muka ce muku. Abubuwan da kuka sani kuma ku zama makafi sannan kurame a kai. Idan ba haka ba kuma, gargaɗi ne 'yan yara. Ku tuna ba ku da ikon yin komai a kai. Suna gama faɗin hakan wayar ta mutu. Mutumin ko magana bai yi mana ba ya fita daga sel ɗin tare da mai da wajen ya rufe. Kamar ya, anya kuwa ba wani abu suke nema daban ba, ba iya wancan ba? Sai yanzu kika sani Sabra? Da iya wancan ne da yanzu sun kashe mu har lahira. Yanzu ma ina ji a jikina suna gama wannan abin za su kashe mu. Sai dai in dabara za mu yi. Gobe za mu yi musu abin da suke so, amma kar mu yadda mu shiga motar da za su kai mu gida a cikinta. Idan ba haka ba kuma kin san sauran. Zaro ido na ina kallonta, sai kuma yanzu na kula da hakan. Washe gari da aka ba mu laifin ba mu yi taurin kai ba. Ta inda mutumin zai gane shari'ar ta son kai ce, ba a tambaye mu dalilin da ya saka muka yi ba, ko su waye suka aiko mu. Sai ma wani abu da muka ji alƙalin ya zayyano, wanda shi ma ba mu da tabbacin shi ma ɗin ɗan cikinsu ne. A bisa shaidu da aka kawo da kuma yadda masu laifi suka amsa laifinsu, kotu ta yanke za su biya tara miliyan 60 saboda abin da suka yi mai girma ne sosai. Amma kasancewar a ƙarƙashin gwamnati suke, ita ce iyayensu, to gwamnati ke da alhakin biyan wannan kuɗin. Lauyan gwamnati, ko kana da abin cewa? Wani ne ya tashi a jerin lauyoyin tare da matsowa gaba. Eh, wato ranka ya daɗe, madadin biyan kuɗin gwamnati ta ba wa Dr. Bukar wannan gidan marayu a matsayin tarar da za a bashi. Ministan kula da fili sai ya saka hannu. Tafi suka ɗauka manyan wajen tamkar suna ɗakin taron siyasa. Da sauransa ministan ya zo ya saka hannu a takardar tare da miƙa wa alƙali. Shi kuma ya miƙa wa Dr. Bukar ɗin takardun filin. Wanda ko mahaukaci ya san wannan shari'ar wasa ce kawai. Dukkanmu sakin baki muka yi muna kallon abin da yake faruwa, kamar an haɗa drama. Su kuma ko kunya ba sa ji a gaban mutane, lallai sun yi nisa ba sa jin kira. Yanzu ina za mu shiga kenan? Ni dama na san akwai abin da suke so, shi yasa aka yi mana haka. Tamkar tumaki, gaskiya idan baka da galihu ka shiga uku a rayuwar nan. Da yake sun samu abin da suke so, nan da nan aka sallame su har da motar da za ta mayar da mu gida. Mutane sai kallon banza ake mana, wasu suna Allah wadaran naka ya lalace, wasu kuma na laifin iyayenmu ne, kowa da abin da yake faɗa. Duk baƙin jinin da za su jawo mana bai dame su ba.
Mu tamkar 'yar bebi muke a wajensu, su waina mu yadda suka ga dama, saboda babu wanda zai bi bayan mu. Kowa nasa ɗan ya sani, ba marayu ba. An zo fita a garin Katsinan kuwa muka yi wa direban wayo akan cewar za mu je wani waje. Duk yadda ya da muka ƙi komawa motar bayan mun fita. Ƙarshe ma guduwa muka yi cikin jeji. Da alama bai san wani abu za a yi mana ba, don haka bai takura ba, ya ja motar ya koma cikin gari. Mu kuma muka hau motar garinmu. Ba mu yi garajen zuwa gida ba, sai muka tafi wajen anguwar tamu saboda tsaro. Kafin dare kuwa labarin hatsarin direban ya haɗa gari. Ashe ɗayar motar tasa a sance take. Kisa baya musu wuya, gashi motar kamawa ta da wuta saboda abin da aka saka a cikin man motar. Don haka babu wanda ya san mun mutu ko kuma mun yi rai. Ko sati ba a yi ba, Dr. Bukar ya kori dukkan yaran gidan gaba ɗaya. Da yake ni da Kamariya ba ma son a gane muna raye. Iya su din ne suka yi ta ƙoƙarin mai da yaran zuwa wani gidan marayun. Maman yara ma tafiya ta yi, ita ma Inno da muka ce mata makaranta za mu tafi, sai ta ce za ta ɗauki su Fadila ta tafi da su ƙauyensu. Kamar ya ce ta hana ta akan ita ma fama take da kanta. Tun da gidanmu na Katsina da muke yi an gama, a can za mu zauna, kawai sai a samu mai kula da su idan Kamariya ta tafi makaranta, tun da a can za ta yi karatun. Jin hakan ya sa Inno ta ce za ta zauna da su, wanda hakan ya sa mun yi murna, don dama abin da muke so ta ce kenan, kada ta tafi. Haka muka ci gaba da karatunmu cikin jajircewa saboda cika burinmu na ɗaukar fansa, musamman yadda Dr. Bukar ya gina asibiti a filin gidanmu, yana more rayuwarsa kamar bai yi komai ba. Bayan kamar ya ta shiga tawagar ka ne, ni kuma na yi amfani da salona na jawo soyayyarka gare ni saboda aikin ya yi mana sauƙi. Amma bayan wannan zamana da kai da kuma soyayyata duka gaskiya ce a gare ka, Sadiq. Ina son ka har raina, sannan bani da nufin cutarwa a gare ka ko kuma ɗanmu da yake cikina. Wannan shine abin da zan iya sanar da kai daga cikin rayuwarmu. Abin da ban gaya maka ba kuma, to wannan sirrinmu ne. Sauran masu yi mana aiki kuma duk yawanci mun haɗu da su ne a cikin wanda suke gidan Saifuddin. Irin yadda ya kama Maryam, Dr. Nawara ce kawai muka haɗu da ita a asibitin Dr. Bukar. Dama tana neman fansa a kansa na mutanen da yake kashewa, cikinsu har da ƙaninta. Kai haƙuri da abin da na yi maka, ba zan iya fuskantar ka yanzu ba har sai ka gane gaskiyata. Idan ka fahimce ni, to ka neme ni mijina. A shirye nake na karɓi duk abin da za ka yi min, matuƙar ba saki ba ne. Ina son ka sosai, daga matarka Sabriya, wato Amra. Lokacin da Disatif Sadiq ya gama karanta littafin rayuwar Sabra, shiru yayi, ko motsin kirki ya gagare, tamkar ba a duniya ba, haka yake jinsa. To masu sauraro, Disatif Sadiq ya gama karanta mana asalin tarihin rayuwar su Sabriya, ko kuma in ce su Kamriya. To yanzu dai mu koma kan ainihin labarin. Sandai a hankali za mu koma har kan asalin labarin ita ma mabaraciya domin mu ji asalin tarihinta. Yanzu dai kun ji na su V Ladies, wato su Kamariya. Saboda haka yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Lokacin da Disatif Sadiq ya gama karanta littafin rayuwar Sabra, shiru yayi, ko motsin kirki ya gagara yi, tamkar ba a duniyar ba, haka yake jinsa. Ta ya ake tunanin ƙwaƙwalwarsa za ta ɗauki abubuwan da yake ganin tamkar a cikin fim suke gudana? Duk tsawon zaman da ya da matarsa da soyayyar da ya nuna mata, shi da danginsa, ashe ita ma bai ma santa ba kwata-kwata. Ta aure shi ne ba don Allah ba, sai don wani ƙudiri nata. Duk da ta faɗa masa soyayyarta ta gaskiya ce, amma ta ya zai yarda da wanda ya yi mata? Gashi ƙarin abin ma cikin sani a jikinta, sannan soyayyarsa a gare ta ta sa ya kasa ganin laifinta a cikin lamarin. Duk ko da ɗaukar fansa ne, to suna da laifinsu su ma. Anya ma kuwa zai iya ci gaba da wannan binciken? Ya ce ya kama wato ‘yar uwar matarsa saboda an yi musu laifi sun ɗau fansa, ko kuma ya kama matarsa wacce take ɗauke da cikinsa ya kai ta kotu, wacce yake mutuwar so? Ina, ba zai iya hakan ba gaskiya. Ina ma zai saka kansa ya ji daɗi da wannan lamarin mai cike da hargitsi? Jefa da littafin ya yi, idanunsa yana zubar da hawaye, gaba ɗaya duniyar ta juya masa baya a 'yan wasu daƙiƙu. Murza gashin kansa yi tare da zamewa ya kwanta a kan gadon.
Bacci ɓarawo ne kaɗai ya samu damar sandawa kusa da shi ya ɗauke shi, saboda ya samu salamar tunanin da suka yi masa kwanya a cikin kansa, wanda gashi mafi tsoka na tunanin duk na Sabriya ne. Kairi ya ce a zaune, Inno sai faɗa take yi. Ta yadda take shiga ba ta nan take fita ba, don dawowar ta kenan daga garinsu bayan wata 2 da tafiyarta. Daren jiya ta dawo, nan ta ji labarin wai 'yan bincike sun kama Kairiyan a wajen Diddi wacce take kula da su Fadila. Kai ɗiyan nan kun iya jawo magana, ku ba maza ba, ba komai ba, ku saka burin ɗaukar fansa a kanku. Kowa ya san abin da aka yi muku da ciwo, amma ina ku ina faɗa da gwamnati. Idan an kashe ku akwai tsiyarsu ne a ciki? Daga ido ta yi ta kalli Sabriya wacce ta shigo tana sunna kai, da alama ita ma ta san za ta kwashi rabonta. Ke kuma me kike a gidan da tsakar rana haka? Ina Sadiqum yake? Dama Inno ya gano cewa ni ‘yar uwar Kairiya ce lokacin da ya kama ta a wajen aikinsu, shi yasa na taho saboda kar ya je ya same ni a gidan. Tab, me na faɗa muku tun da farko, amma kuka ɗauki aure a wasa, kuka kitsa komai. Idan na nuna bana so ma sai a yi bayan idona. Yanzu to me kike nufi? Ya sake ki ko kuma kin taho shi kenan ki zauna da aure a kanki? Yanzu ya kuke tunanin zuciyarsa za ta yi kenan? Ita wacce ta yaudare shi suna aiki tare, ke kuma matarsa ya gano bakin ku ɗaya. Ai sai ki zauna ki ji mai zai ci ko? Inno, ki yi haƙuri, ba na son ya sake ni ne idan ya je gidan, ina son sa sosai. So, mai so ba za ta yi abin da kuka yi ba sam. Yanzu tun da an yi haka sai ku sake yin wani abun kuma. Ga ki da ciki, me za ku faɗa wa ɗan kuto? Zugum-zugum suka yi Inno. Ta yi ta surfa faɗa har ta yi ta gaji tukunna ta shige ɗakinta. Sai da ta bar wajen tukunna Sabra ta matsa kusa da Kairiya. Tana kallon fuskarta wacce ta yi ja saboda mari. Ke Kairiya, ya jikinki? Kai Sabra, sai ka ce wata Kairiyan da babu komai zai saɓe, amma kamar yadda Inno ta faɗa ya kamata mu daina fansan nan haka. Duk wanda ya yi ma shi da Allah yanzu. Warware ido Sabra ta yi tare da cewa wallahi dan sun ƙare ne, da ba dan haka ba su ma sai sun ji a jikinsu tsaf, tunda babu wanda ya saura a cikinsu bai karɓi hukunci ba, shi yasa aiki ya ƙare. Sadiq kuma karki damu, za mu sasanta. Duk ina jin tsoro ne sosai, amma ba komai, na bar masa littafin tarihi na a ɗakinmu, zai san komai da ke ciki. Daga nan sai ya yanke hukunci tsakaninmu da shi. Tashi Sabra ta yi ta nufi ɗakin Kairiya da 'yar jakarta ta kaya. Ita kuma Kairiya ta bi ta da kallo tare da jijjiga kai. Din ne ya shigo gidan hannunsa riƙe da nasu Fadila, ya ɗauko su a makaranta. Kallon juna suka yi shi da Kairiya, ya kashe mata ido. Ganin hakan ya sa ta yi masa hararar wasa tare da shigewa ɗakin da Sabra ta shiga. Ƙwala mata magana yi daidai tana shigewa ɗakin. Masoyiya, ya zan yi da yaran nan kuma da kika tafi? Ka san yadda za ka yi da su, ɗan rainin hankali, ai ka san na fi ƙarfinka. So ba ruwansa da yaro Kairita. Ko kin fi ni ma zan iya son ki, bare ko da watanni ne ai na fi ki. Juyi ta yi masa tare da shigewa ɗakin tana murmushi. Shi ma yadda ya yi tare da fita waje can baya da nasa part ɗin yake. Duk abin da suke a kan idon Fadila wacce ta cumɓuno baki tana naɗewa a kwanyar kanta. Hanyar ɗakin Inno suka yi. Tunda sun san ta dawo kuma antinsu ba ta nan sai wajen Inno. Da daddare suka yi ne da Fadila suka yi abincin dare. Diddi ita kuma ta huta don ita da yake sun saba da wanda ba iyayensu ba sai suke jinta tamkar su maman yara. Shirya abinci suka yi amma Inno ba ta fito ba, tana ɗaki da alama ta yi fushi kenan. Saboda ce ita da Kairi suka shiga ɗakin Innan. Dan ba ƙaramin daman su fushin na ta yi ba. A zaune take a kan sallaya. Ta gama sallar magariba, tsugunnawa suka yi a gabanta har ta gama addu'ar. Sabra ce ta fara magana, kanta yana sunkuyi. Inno, ki yi haƙuri, wallahi ba za mu sake ba daga yau. Za mu yadda kika ce, amma don Allah ki daina wannan fushin. Ni ba fushi nake da ku ba, fushi nake da taurin kanku, amma tunda kun ce ba za ku ƙara ba, na yadda wannan karon. Ke ki shirya da mijinki, ku yi zaman ku lafiya. Kada ki ƙara tashin tashina ko kuma cutarsa. Ki riƙe mairaicinki da kuma tarbiyyar da na baki. Har ke ma ki ba wa ɗanki. Ke kuma auta, na san kuna soyayya da Dini. Dan ɗazu ma Fadila na faɗa min mai kuka ce ɗazu.
Idan ke ma kina son sa, ya kamata ku yi auren. Zaman nan ya isa haka, kun girma yanzu. Ita kuma waccar mun yi waya da ita, ta ce min ƙarin karatu ta tafi na wata 6. Allah ya dawo da ita lafiya, da alama kam aikin ku ya ƙare tun da ba ta nan. Na san dama ita ce shugabar komai. Yanzu abin da yake damuna shine shari'a. Kun san ba za ku kashe manyan gari ba, ku tafi a banza ba ko? Inno, kar ki damu da wannan, mu je mu ci abinci kar yayi sanyi. Tashi ta yi daga kan salayar suka fita zuwa cin abincin. Kairiya kam tunda asirinta ya tunu tsakaninta da Ɗin, ta daina cewa komai. Sai hararar Fadila take tana cewa munafuka kawai. Disatif Sadiq ne a zaune a falon Hajiya Indo, mahaifiyarsa kenan, mata mai kawaici da tsoron Allah. Tun ɗazu ya saka kwanon cin abinci a gabansa amma ya gagara ya loma ko da guda ɗaya. Kwana 3 kenan da yin abin amma har yanzu bai koma normal ba. Zabura yayi jin muryar Amin a kansa tana magana. Bai lura ba ashe ta yi kusan minti 30 a kansa. Sadiq, me yake damun ka ne kwanan nan? Sannan ina ita Amratun? Ka ce min ta yi tafiya yau kwana 3. Anya kuwa ba faɗa kuka yi ba ka ƙi faɗa min? Ba mu yi faɗa ba Ammi, kawai dai ta tafi gida ne. Zancen banza, haka kawai za ta tafi gida? Sai ka ce a wani gari take? Ka faɗa min me ya faru a tsakaninku, na san fa zuciyarka, kar ka cutar da 'yar mutane ban sani ba. Allah Ammi, babu abin da ya faru, za ta dawo kwanan nan, ba wani abun damuwa ba ne. Au, na manta ma ban faɗa miki ba. Khalil gobe zai dawo daga China, ya ce ki shirya masa abincin da ya fi so. Disatif Sadiq ya faɗa yana kawar da zancen Sabra da Ammi take yi. Aikuwa ya yi nasara don tana jin dawowar ɗan nata hankalinta ya koma kai na mai za ta yi masa da zai faranta masa rai. Kowa ya kalli idon Ammi ya san tana ji da shi sosai, ko daga magana ma. Jijjiga kai da Satif Sadiq ya yi yana murmushi don shi kansa ya yi kewar abokin nasa sannan kuma ɗan uwansa guda sosai. Fakar idon Ammi da Satif Sadiq ya yi ya shige ɗaki don dama neman yadda zai aje abincin yake. Kan gadonsa na gidan ya faɗa ya kwanta tare da riƙe cikinsa wanda yake barazanar fashewa. Amra, why? You, I love you more than you can imagine. Me yasa zaki min haka? Me yasa zaki bar ni ni kaɗai? Bayan kin san ban san rashin ki a kusa da ni ba. Ba zan kama ki ba, don Allah ki dawo gare ni. Zan yi komai domin nuna wa duniya ke ba mai laifi ba ce, mai ɗaukar fansa ce. Ki taimaka min ki dawo gare ni, mu reni ɗan mu tare. Rashin ki zai iya min illa Amra. Zuwa lokacin zuciyarsa ta karye matuƙa, wanda hakan ya sa shi dole ya saki kukan kewar matar tasa har barci ya ɗauke shi. Ita ma Sabra a ɓangarenta hakan ce take faruwa. Za ta nuna wa su Kairiya ko na ce sauran gidan babu komai, amma da daddare har kukan tsoron rasa mijin nata take yi. Ko yaushe Kairiya ce ke rarrashinta akan zai dawo gare ta, amma kwana 3 har ta sare da zuwansa. Please Sabra, ki daina kukan nan don Allah. Dare hutun bawa, amma ke ya zamana kuka a wajenki? Ki kwantar da hankalinki, na tabbata shi ma yana kewarki kamar yadda kike tasa. Komai zai zo da sauƙi insha Allah. Ni kam Kairu gobe zan je wajensa na ba shi haƙuri, na ce masa ya yafe min na koma ɗakina. Kai Sabra, anya kuwa so bai kwashe miki hankali ba? Yanzu fa kuka yi waya da Kamariya. Ta ce miki ki ɗan dakata, shine za ki je ki ruguza komai? Ta faɗa miki za ta san yadda za a yi. In ta kama zuwa ne za ta ji akan gyara tsakaninku. Idan kika dulmu ya komai, wallahi kin san halinta, banza za ta yi da ke. Ki ta kukan rashin mijin naki. Mu da bamu da shi ai mu mun haƙura muna zaune. Ke Kairi, dan ina faɗa miki shine kike tsige ni kaman kin samu kaza? Ya ishe ki haka to. Tun farko kin san daɗin mijin ne da zaki san zafin rashin sa? Tana gama faɗar hakan ta juya ta kwanta ta bar Kairiya a zaune da baki buɗe. Mai kuka ta bar kuka ta mayar da martanin faɗa. Ashe dama na tsiya ne kukan. Sabriya kenan.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.